Wani yaro ɗan banza yana jayayya da mahaifiyarsa. Mahaifiyar ta ce, "Wane, yanzu kai ne za ka yi haka?" Ya ce, "Mama, ba ruwanki da wannan maganar." Ta ce, "Wane?" Ranta ya ɓaci, sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Wallahi baƙin cikin da kake samu, inda na san kai ne za ka zama haka, wallahi da ina haifuwarka sai in zauna a kanka in shaƙe ka, sai in ce na yi bari, kuma ba wanda zai yi musu cewa ni na haife ka baka da rai ne, saboda ba wanda ya san lokacin da na haife ka." Kun san abin da ya ce? Wannan ina ji a gabana ne. Sai ce, "Ai kin makara, da kin yaka tuntunin da ma ban zo muna ta wannan kina bata." Sai fita ya barta tana kuka. Allah ya ce, "Fala taqul lahumu uff." Yanzu wannan a je raba aljanna yana gani a idonsa, sai ya zo ya ce zai shiga layi. A zo ana maganar wuta, yana ganin mutane sun yi layi, sai ya ci gaba da zama. Ai kawai ya tashi ya shiga, ya san da cewa a layin yan wuta yake. Mahaifiyarka tana faɗa kana mayarwa, har tana kuka a kanka. Don Allah matasa, duk wanda ya san mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta taɓa kuka a kansa ko ya taɓa kuka a kansa, don Allah ka nemi yanda za su yi dariya a gabanka ko su yi kukan farin ciki kafin su mutu. Wallahi idan ka bari mahaifinka ko mahaifiyarka ta mutu da fushinka, wallahi ka yi mummunar asara, saboda ban san waye za ka je ka ce ya yafe maka a madadin mahaifinka ko mahaifiyarka ba.